أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki wanda da ni'imar shi da rahaman shi ya sake kai mu wannan rana ta Talata a ci gaban karatun da muke yi na wannan littafin Akhta'ul Musallin, wato kurakuran masallata, a wannan masallaci na Shema Petroleum Juma'a Mosque, FCT Abuja, Kado Estate. Za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Idan masu sauraro ba su manta ba ko masu bibiyan mu a littafi, za mu tashi a kurakuran da mutane suke yi bayan sallama, kurakuran da mutane suke yi ko kuma lokacin sallama, shafi na 84. Za mu tashi kuma matsala ta huɗu a ciki, shafi na 84 za mu tashi. A shafi na 84 na huɗu, duk da yake ba mu faɗi wata ba ko yau muna hijira, muna 20 ga watan biyu, shekara ta hijira tana 1446, wanda ya yi daidai da 27 ga watan August, shekara ta 2024. Wannan shine tarihi na abin nan insha Allah. To malam ya ce mana na huɗu, aljaharu bitasbihi wal istighfaril jima'i. Yana daga cikin kurakuran da mutane suke yi, aljaharu bitasbihi, bayyana yin tasbihi ko zikiri, wal istighfaril aljama'i, da kuma yin istighfari wanda mutane suke yi a cikin group bayan sallamewa daga sallah. Shine malam zai yi magana, shine kuskure na huɗu wanda ake yi a lokacin sallama. Malam ya ce mana wa hadhihi min akhta'u allati ibtada'aha an-nas. Malam ya ce wannan aikin na bayyana tasbihi bayan sallama ko kuma yin istighfari a cikin group a cikin masallaci, mutane ne suka ƙirƙiro shi. Wasarat wantasharat intisharar zalami inda qudumil layl, ta tafi ta yaɗu kamar yanda dare yake yaɗuwa in ya shigo, idan misali kamar da dare yake shiga in rana ta faɗi, haka wannan matsalan ta yaɗu a cikin masallata, a cikin masallatai, a cikin ƙasashe, a cikin garuruwa. Wannan matsala ɗin na yin zikiri a cikin jama'a misali ko kuma a cikin group lokacin da aka sallame sallah. Malace falam tataruku masjidan illa wa dakhalat fihi. Wato wannan matsalan kusan bata bar wani masallaci ba cikin masallatai, mafi yawancin masallatai sai ka samu waɗanda suke yin wannan. Wala rajulan illa wa ta'azza binariha, babu wani mutum wanda za a iya yin irin wannan aiki a masallacin da yake sallah face sai ya cutu da wannan aikin da su waɗannan suke yi. Wal istighfaru jama'atan wa bi sautin wahidin ba'da taslim. Yana daga cikin abin da suke yi, sai ka ji suna yin istighfari A cikin sahu ko kuma suna yin shi a tare, kuma da sauti wanda yake misali guda ɗaya, ba da tasalim, bayan an sallama sallah. Mala cewa qauluhum ba'dahu, da faɗin su bayan sallamewa daga sallah ɗin, ya arhamar rahimin irhamna. Suna faɗin wannan kalman wai ya mai rahama mai jin kai, to kai mana rahama. A wasu masallatan suna faɗin wannan maganan. ثم قراءة آية الكرسي بصوت يسمعه من يسكن بجوار المسجد. Bayan sun yi wa'ancan istighfari din a tare, sai ka ji kuma sun faɗi wannan kalman, sai ka ji suna karanta ayatul kursi wa Allahu la ilaha illa huwa, shi ma sai su ɗaga murya wanda kila har wanda yake wajen masallaci ma zai iya jin abin da suke faɗi. Malaka cewa min al bida'i wal aqta'i mukhtalifa. Wannan yana daga cikin abubuwan da aka ƙirƙiro a cikin sallah da kuma bidi'o'in da aka ƙirƙiro wanda suke daban-daban a lokacin yin sallama ko kuma bayan sallama. Sai malaka mana wa sunna, abin da ya zo a koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ay yaqula tilka azkar fi sirrihi, cewa lalle akwai zikirorin da ake yi bayan sallamewa daga sallah, akwai addu'o'in da ake yi bayan sallamewa daga sallah, amma abin da sunna ta koyar, kowa ya yi wannan zikirin ko ya yi wannan addu'an ko ya yi wannan istighfarin a cikin zuciyan shi, a sirri, a ciki, a sirrance, wato zai dinga motsa harshen shi ne kawai ba tare da wanda yake kusa da shi ma yana jin abin da yake faɗi ba, amma zai iya jiyar da kanshi. Sai mala yake cewa fala yu'zi jarahu, kada ya kuskura ka zo sallah wajen samun lada kuma ka ci gaba da cutar da makwabcinka wanda kake sallah da shi. Domin daga cikin masallata akwai wanda ko karatun Qur'ani ne, in dai misali zai ji wani yana daga murya kusa da shi, to shi zai manta abin da yake yi, ba zai iya yin nashi daidai ba. Yin wani abin nan ɗaga murya wani kusa da shi, shi ba zai iya nashi zikirin ba. To kaga in kai ka ɗaga murya misali kusa da shi, ka mantar da shi shi abin da zai ka cutar da shi. Shine mala yake to mutum yayi kada ya cutar da na kusa da shi. Wala yunazi'u musalliyan, sannan kuma in kana yin zikiri a ciki ciki, kana jiyar da kanka ne kawai, ba za ka dinga batar da masu yin sallah wanda suke masbukai ba, wanda ba su samu cikakken sallah ba, ba za ka batar da su ba. Don ba abun mamaki ba ne lokacin da aka sallame akwai wanda yake kusa da kai, shi ya rasa raka'a ɗaya ko raka'a biyu, zai tashi cika sallan shi. To idan ka ɗaga zikiri da ƙarfi, to in ba sa ba shi za ka mantar da shi ma karatun Fatiha, abin da yake cikin karatun Fatiha kuma ga ta wajibi ne, za ka sashe dinga ɓacewa a ciki. To malai ce to ba za ka dinga yin musharaka ko ka dinga batar da wanda yake yin sallah wanda yake masbuki ba. Wa amma qaulu Ibni Abbas, wai wa'annan mutanen da suke yin wa'annan abubuwan su sun dogara da faɗin wata magana na Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda, inda yake cewa, ko kuma radiyallahu anhu ma, Allah shi kara masa yarda shi da mahaifin shi, cewa inna raf'a sauti bizikri, ko kuma inna narfa'u sauta bizikri hina yansirifu an-nas kana ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma inna raf'i sauti bizikri, lallai abin zai iya kasancewa abin nan din ne, abin da yasa na kawo shi misali jintan speaker shine zai iya kasancewa misali abin nan, domin shi abin da yake bada labari lokacin manzon Allah akwai lokacin da suke ɗaga sauti in aka sallama sallah a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan sai da Musa da cewa lalle ɗaga sauti ya bayan an sallame sallah, misali lokacin da ake yin azkar, hina yansarifu nasu, lokacin da mutane suke tafiya ko kuma suka gama sallansu suka sallame sallah kenan, kana ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance An yi shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi sahihi ne, akhrajahu Imam Bukhari, Imam Bukhari shi ya rawaito wannan hadisi. To amma akan wannan maganin, malamai wanda suke bin diddigin hadisai da abubuwa, bari ka ji abin da faqala Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa, qala Ibn Battal, cewa lalle Ibn Battal ya ce fi Utaybatin, a cikin wani littafin da ake cewa Utayba ko kuma Obiya, an Malik anna zalika muhdathun, cewa an karɓo wannan maganan daga Imamu Malik cewa wannan fa ƙirƙirarren abu ne, ba yi shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi wanda ya rubuta Arba'un an-Nawawiyya da Riyadus Salihin, shi kuma ya ce hamala Shafi'i hadha al-hadith ala annahum jaharu bihi waqtan yasiran li ajali ta'limi sifati dhikri, cewa lallai lokacin da aka fara saukar da addinin musulunci ko kuma farkon addinin musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa sun ɗan ɗaga murya farkon addinin musulunci domin a koyar da mutane yadda za su yi zikiri bayan an gama sallah. Manzo Allah ya yi wannan farkon addinin musulunci, amma daga baya an zo an tsaida shi, in ji Imamun Nawawi ko kuma in ji Imamu Shafi'i, shi akan yadda ya ɗauka kenan cewa hadisin tabbas ya inganta tunda Imamu Bukhari ne ya rawaito hadisin. To amma wannan shi Imamu Shafi'i sai ya ɗauka wannan aikin an yi shi ne a lokacin da farkon addinin musulunci, lokacin da ake koyar da mutanen da za su yi sallah practical, an koyar da su ne domin in manzon Allah ya ce zai yi zikiri a sirrance, to sahabbai ba za su gane abin da zai faɗi ba, yake faɗi ba. To amma da ya zo ya yi a bayyane, to daga nan sai suka ɗauka suka san ashe ga abin da yake faɗi lokacin da yake zaune yake wannan tasbihi ɗin. Haka Imam Shafi ya ɗauki hadisin, ya ce li ajal ta'limi sifati zikri li'annahum dawamu ala jahari bihi, okay, la annahum dawamu ala jahari bihi, cewa su ɗin lalle ba su dawwama akan bayyana wannan zikirin ba bayan sallah ba. Lokacin da addinin musulunci mai nuna abin aka koyar da mutane ilimi ya yaɗu, to ba a bayyana wannan zikiri ɗin. Shine sai yake cewa al-mukhtar anna al-imam wal ma'mum yakhfiyani adh-dhikra illa in ihtaja ilayhi at-ta'lim, cewa to maganar da take magana mafi gaskiya ko kuma mafi inganci wanda shi Imamu Shafi'i da malamai suka ɗauka cewa lalle lokacin da aka sallame sallah, da liman da mamun da suke bin sallah, ana son kowa ya ɓoye abin da yake faɗi, ya dunga faɗi yana jadda kanshi ne, kada ya dunga bayyana sauran mutane suna ji. Shine abin da ake so, sai dai in dai ana yin shi don koyarwa ne. Kamar a yanzu makarantun islamiyya a yanzu, a kaddara ana koyar da yaran da za su yi tasbihi, abubuwan da za su faɗi menene, ana koyar da su sallah practical. To wannan za a iya a jera su a masallaci, misali sallar azahar ko la'asar misali, lokacin da liman ya sallame sai a sa su gabaki ɗaya, sai su ci gaba da wannan zikirin gabaki ɗayansu ne domin a koyar da ƙananan yaran da ba su san abin da ake faɗi ba. Da wannan babu laifi. Amma ga babban masallaci kamar wannan, wanda misali duka manya ne baligai, kuma ba ana yin shi don koyarwa ba ne, to wannan ba a so, ba daidai ba ne, kuskure ne mutane su ɗaga su yi zikiri a tare kuma su ɗaga murya, kuskure ne. Ana son kowa ya yi nashi shi kaɗai kuma ya yi shi a sirrance, kada ya ɗaga murya domin ya dunga ɗaukan hankalin wanda suke kusa da shi. Wannan maganan za a same shi a cikin Alfatah, littafin Fatah za a same shi a ciki. Wa ila zalika zahaba Shatibi fil I'tisam. A haka wannan magana akan ta Imamu Shatibi ya tafi a cikin littafin I'tisam. Qala Sheikh Ali Mahfuz, Sheikh Ali Mahfuz yake cewa wa min al-bida'i makaruha khatami salati ala hay'atin ma'rufa, cewa yana daga cikin bidiyoyin da aka kirkiro ko kuma abubuwan da aka kirkiro aka saka cikin addini, cika sallah da irin wannan yanayin, min raf'i sauti, na daga ɗaga murya, muryoyi a cikin masjidi, a cikin masallaci, wal ijtima'u lahu, da kuma taruwa don yin zikiri din, wal muwazabatu alaihi, da kuma ma dawwama a hakan, yin hakan kullum a masallaci, hatta itaqadal ammatu annahu min tamami salati, kai har ma wa'insu wanda suke jahilai ko kuma ƙananan yara sai su ɗauka wannan yana daga cikin cike sallah yin hakan. Duk masallacin da ake yi za ka sama ƙananan yara za su ɗauki wannan abu yana daga cikin cika sallah ne. Min tamamin salati wa annahu sunnatun, har wasu za su yi tunanin ma shi din wani sunna ne, wato koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la budda minha, wanda ba makawa sai an yi shi in aka sallame sallah. Ma annahu mustahabbun ifradan sirran, fa hadhihi hay'a muhdasa lam tu'ahad an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wala an sahabatihi. Mala yake cewa duk da yake zikirin shi ma mustahabi ne wanda za a yi menene a sirrancin da makamancin saukanan, amma dai mutane su sani yin istighfari a tare da bayyana zikiri a bayyane, misali gabaki ɗaya mutanen masallaci gabaki ɗaya da sauti ɗaya, wannan ba a same shi ba a lokacin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kuma cikin sahabban manzon Allah ba wanda suka yi shi, wala an sahabatihi, babu wanda ya yi shi a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga wannan yana daga cikin kurakuran da mutane suke. Wannan shi ma maganan za a same shi a cikin al-Ibda, shafi na 283 za a samu wannan maganan. To kun ji. To wannan zai ɗauka kamar yadda kuka sani akwai masallatai da yawa a ƙauyuka da waɗansu da suke ikirarin bin wata ɗariƙa ko mashaba na? To mafi yawancin masallatai, especially wanda suke yin ikirarin bin wata ɗariƙa misali ta musamman, to za ka ga suna wannan abubuwa. To gaskiya kuskure ne. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sai na biyar, du'a'u ba'da salami mubasharatan. Ha, ga wata wacce abun nan ko nan masallacin na sha ganin wannan abun nan, kusan duk sallan da aka yi sai na ga wannan a cikin wannan masallacin. Ina ma a ce masu wannan abun a ce menene suna saurari wannan karatu su gane kurakurai ne da makamancin su haka nan gaba ɗaya. Gashi malam ya ce mana na biyar daga cikin kurakuran da mutane suke, du'a ba'da salami mubasharatan. Mutum ya ɗaga hannu ya yi addu'a bayan sallah na sallah nan take. Ana sallah na sallah ka ɗaga hannu za ka yi addu'a. To bari mu ji shi ma mu ji meye matsayin shi. Malam ya ce yadhhabu ba'dul musallina ila tarki sunna. Wato abun mamaki ga waɗansu masallata waɗanda suna barin wata sunnan kuma sai su ɗauko wani abin da manzon Allah bai koyar ba kuma shi suke yi a cikin sallah. Ya ce wa hiya du'a'un inda sujudi. A inda manzon Allah ya yi umarni a yi addu'a, a tsawaita ma addu'an da makamancin haka nan, a yi ta ne a lokacin da ake yin sujada, lokacin da ka kafa goshinka a ƙasa, a lokacin ake son ka yi addu'a ka roƙi Allah duk abin da kake so. Wa yaf'aluna al-bid'a, to sun bar sunna kuma gashi su kirkiro ta bid'a sun zo sun saka a cikin sallah din. Wa hiya du'a ba'da salami mubasharatan. Wace bid'a suka kirkiro ko kuma wane saɓon annabi ko kuma saɓa ma annabi, koyarwar annabi suka kirkiro, shine yin addu'a bayan sallar sallah nan take.
Mala yake cewa falam yaf'al zalika nabi sallallahu alaihi wasallam. To mutane su sani manzon Allah bai taɓa yin wannan aikin ba. Manzon Allah bai taɓa yin addu'a ba yana sallama sallah ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, bai taɓa yi ba. In ji malam. Wala sahabatihi radiyallahu anhum ajma'in. Cikin sahabban shi ba taɓa samun wanda ya yi wannan aikin ba. Taɓa ba. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa akan wannan maganan, walam yaf'al walam yunqal ahadun anin nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza salla bin nas yad'u ba'da al-khuruj min as-salati huwa wal ma'mun jami'an, la fil fajr wala fil asr wala fi ghayrihima min as-salawat. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ba taɓa samun wata ruwaya ko da wacce take mai rauni ba daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko sahabban shi cewa ai manzon Allah ya taɓa yin wata addu'a ana sallame sallah kawai manzon Allah sai ya juya sai ya ce masa sahabbai, ku karanta Fatiha ko ku karanta qul huwallahu kafa kaza ko ku karanta inna a'tainaka ko qul a'udhu birabbil falaq kafa kaza. Manzo Allah ya ce, Sheikh Islam ya ce ba taɓa yi ba, ba taɓa samu ba. Wanda ya taɓa kawo wannan maganan a kowane littafi ba taɓa samu ba. Manzon Allah yana sallar da sallah sai ya juya misali kalli sabon shi ku karanto kaza, ku karanto kaza, mu yi addu'a. Manzon Allah bai taɓa ba. Babu wani wanda ya taɓa kawo wannan maganan, ba sahabin da ya taɓa kawo shi. Sai malam yake cewa kuma wannan ba wai a wani suke batatun salloli ba ne. Ya ce la fil fajri, ba taɓa yin shi a sallan alfijir ba, wala fil asri, ko a ce sallan la'asar, wala fi ghairihi ma min as-salawat. Ba taɓa ya samu ba manzo Allah ya wannan aikin a ɗaya daga cikin sallolin da ake yi daily prayers ɗin, ba taɓa samu shi ba. Bal qad sabata anhu, sai dai abin da ya inganta daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annahu kana yastaqbilu ashabahu. Idan manzon Allah ya sallame sallah a matsayin shi misali na liman, zai juya ya kalli sahabban shi, ya kalli sahabban shi suna kallon shi yana kallon su. Ko kuma yanda hadisin ya zo misali, juyawan kala uku ne yake yi, ko ya juya ya fuskance su kai tsaye, ko kuma ya juya ya kalli arewa, ko kuma ya juya ya kalli hannun shi ta hannun hagu. Na kafa na ce arewa ne ko kudu misali saboda dai masallatan mu da suke abun nan. Amma yanda maganin yake misali yanda hadisin ya zo, manzo Allah zai kalle su ne kai tsaye, ko ya kalli daman shi ko kuma ya kalli hagun shi. Wannan yana juyawa yana jujjuyawa ko ina. Amma ba taɓa samun shi ba ya juya ya ce ku karanto Fatiha, muna da matsala kaza misali, ko karanto kaza, ko karanto kaza, ko karanto kaza, ayi addu'a ba. Ba taɓa samun wannan ruwayan ba, in ji Ibn Taymiya. Sai yake cewa wa yadhkuru Allah wa yu'allimuhum az-zikra aqiba al-khuruj min as-salati, cewa lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi zai zo na ya kalle su, zai ci gaba da zikiri a sirrance yana yi menene, kuma yana nuna musu misali abin nan. Bayan ya gama koyar da su yadda za su yi zikiri, to sai ya zo misali kawai yana yi ne kawai, zai juya ne kawai yana yi yana kallon su. Hadisin ma da yi bayani akan zikirin, abin da ya nuni kowace lokaci in manzon Allah ya salla a masallacin shi na asubahi, to manzon Allah nan zai zauna sai in rana ta fito ta yi kamar ta ɗan sama haka, to zai tashi nafila raka'a biyu, sannan daga nan sai ya wuce gida. Shine abin da manzon Allah yake a ƙarshe ƙarshen rayuwar shi. Inda ya gama sallah to ba zai yi magana da kowa ba, zai juya yana kallon sahabban shi, in dai ba wani abu ba ne, in dai sallan asubahi ne zai ci gaba da zikirin shi, wa'annan menene azkar ɗin nan ga sunan, ba zai tashi a gurin ba sai rana ta daga, zai tashi sallar nafila raka'a biyu daga nan ya shiga gidan shi. Aikin da manzo Allah yake yi kenan. To sai ya ce lalle manzo Allah kasance yana koyar da sahabbai yin zikiri bayan sallar na sallah, amma ba a ɗaga hannu a yi addu'a ga baki ɗaya ba.
Wa bihi qala Ibn Qayyim, wannan magana shine abin da Ibn Qayyim ya faɗi fi Zadil Ma'ad, a cikin littafin Zadil Ma'ad. Kuma wannan maganan da aka ɗauko akan cewa ba taɓa samun wani yayi shi ba, wannan magana tana cikin Al-Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, za a samu wannan magana a ciki. Wannan shine. Wannan kuka lura mafi yawanci za ku ga wani su ana gama sallah za ka ga wani ko wannan astaghfirullah astaghfirullah za ka ga mutum ba zai yi ba. Bana ta ma ya gero wannan yanzu gashi na wanda aka sa abun nan menene gashi nan da aka yi samuri din shi a nan ba zai yi ba. Ana sallah na sai ya kawai mutum ya daga hannu kawai ko yana roƙon Allah. To abin da ake so misali a nan, bayan ka gama wa'annan azkar mafi karanci kai wa'annan wanda suke bai abun nan a nan gurin mafi karanci. To sannan idan ka yi su, sannan sai ka yi amfani da faɗin Allah madaukakin sarki, fa idza faragata fansabi wa ila rabbika farghab. In ka gama wa'annan azkar din yanda malamai suka tsara abun nan din, to a wannan lokacin sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah duk bukatun ka, abubuwan da kake so sai ka roƙe shi bayan ka gama azkar kenan. Amma in baka gama azkar ba, to ba baka damar ka ɗaga hannu ka roƙi Allah wani abu. Wannan shine daga cikin kurakuran da mafi yawancin masallata suke yi. Wannan kuskuren za ku gan shi da dama ana yin shi a masallatai da dama, za ka ga ana yin wannan. Za ka ga wani yana sallar na sallah kan zai kawai ya ɗaga hannu, bai yi wa'annan, bai yi astaghfirullah ɗin nan ba, bai yi subhanallah, bai yi alhamdulillah ba, bai yi abun nan ba da makamancin sa kai. Kafin mu wuce batun magana misali zaman da manzo Allah ya kalli sahabban shi, akwai hadisi ingantacce wanda manzon Allah din ya nuna duk mutumin da saboda fa'idan shi yayi sallan asubahi ya zauna a nan gurin a inda ya sallah din, da sharaɗin bai tashi ba kuma bai yi magana da wani ba, ya zauna a gurin ya yi haƙuri har rana ta ɗan fito ta ɗan ɗaga, ya yi sallar nafila raka guda biyu, to Allah zai ba shi ladan mutumin da ya yi aikin hajji cikakke da umra. Cikakke, aikin hajji cikakke da umra. Duk wanda ya yi wannan, amma sharaɗin mutane su kula da sharaɗin, bayan ka yi kai sallan sallan, a inda ka sallama sallan baka tashi a gurin ba kuma baka yi magana da wani ba, shine sharaɗin. Kana yin ɗaya daga cikin wannan abubuwan biyu, ko ka tashi a gurin ko ka yi magana da wani, wannan sharaɗin ta kare, ta kare, ba za ka samu wancan ladan ba. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Yanzu ku duba yanzu misali, jiya ko kuma satin da ya wuce na sallah masallaci, a sallar Juma'a a Kefi, masallacin da muka yi sallah, sai muka ji ana sanarwa an fara biyan kuɗin aikin hajji na shekara mai zuwa, shekarar da za a shiga 2015, kuma an sa kuɗin miliyan 8 8 ne da ƴan ɗoriya na jihar Nasarawa. Abin da ya sa na kawo wannan magana yanzu misali, da Allah ku duba ba, tunda Allah shi gafurur rahimun ne, ku duba ku gani. A yanzu wani har ya mutu, wani zai iya shafe shekara 50, 60, 70, 100, duk rayuwar shi abin nan ba zai taɓa samun abin da ya kai wannan miliyan 8 ɗin yanzu da za a biya kuɗin hajji da shi ba. In kai za ka tara, sai dai Allah ya kira ka ta wata hanya. Mun fahimta? To Allah saboda shi gafuru rahim ne, to ku duba gani, sai ka wata hanyar da in ma baka da wancan kuɗin, in har dai kana da ƙarfin imani, kana da abin nan, to wannan abin nan ka samu ko da a shekara ka yi shi, ko da sau ɗaya ne a shekara, ka samu wata rana ka ware ka yi wannan abin, ka sa kan wannan ka'idan, ka samu wannan ladan aikin hajji. Kaga in ka ga dama kowace shekara za a iya baka ladan aikin hajji da umra in dai kana yin wannan aiki. To idan mutum yana son menene abin da yana son lada da yawa da abubuwa, wallahi mutum zai iya ma kanshi tsarin nan. Ko a ce misali don ba za ka iya misali kullum kullum ba, shi manzo Allah kullum kullum yake yi ƙarshen rayuwar shi, kullum sai yayi wannan, kullum sai yayi shi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga shi wanda Allah yake cewa Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah ya riga ya gafarta mai. In yayi zunubi a baya, an gafarta mai. In ma zai yi lokacin da yake raye, abin da lokacin da yake ciki, in ma zai yi wani, Allah ya gafarta mai. In ma zai yi a gaba, an gafarta mai. Amma a ƙarshen rayuwar shi duk abin da yake yi kenan. Inda yayi sallah ba zai motsa ba, zai ci gaba da wannan azkar ɗin nan har sai rana ta fito, ya yi sallar nafila raka'a biyu, sannan ya shiga cikin gida. Sai yanzu da Allah su ai suka cancanta da su yi shi, mu ne wa'anda ga zunubai ba musamman makoman mu ba. Allah ya ba mu ikon kwatantawa da koyi da cikakken sunna din abin da manzo Allah ya koyar da mu. Wannan shine. To sai na shida daga cikin kurakuran da mutane suke yi bayan sallama shine as-sujudu lid-du'a'i ba'da al-farag min as-salati. Daga cikin kurakuran da mutane masallata suke yi shine wani bayan ya gama yin azkar din ba cikin sallah ba, domin wai ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce menene, Allah ya fi karɓar addu'ar da mutum ya yi ta yana yin sujada, domin lokaci ya fi kusa da Allah kenan. To sai mutum bayan ya gama azkar, ko kuma ma a'a yana sallama sallan kawai, sai ya sake kafa goshi a ƙasa, sai ya ci gaba da addu'a yana roƙon Allah abin da yake so. To shi ma bari mu ji yaya ake yin shi. Mala yake cewa jarat adatun inda ba'd al-musallin, cewa akwai wata al'ada na wa'insu masu yin sallah wanda suka ƙirƙiro shi kuma sun maida shi menene kamar al'ada, kuma abubuwan da suke yi a kowane lokaci. Bisujudi ba'da taslimi al-imamu lid-du'a fihi, cewa sai ka gansu sun yi sujada bayan liman ya sallame daga sallah, wai domin su yi addu'a a cikin lokacin da liman ya sallame. Sai mala cewa hadhihi sajada mukhtaliqatun wa mubtakaratun, mukhtalaqatun wa mubtarakatun wa mubtada'atun min qibali man yaquluna bisahwi alqalbi. Sai mala ce mana wannan aikin ƙirƙirarriya ce, fararriya ce, an ƙirƙiro ta ne. Mutanen kuwa da suka ƙirƙiro ta su ne waɗanda Allah ya wai ya ba su ciwon mantuwa, wanda Allah ya ba su ciwon mantuwa, mutanen da suke ɗan yawan confusing haka, suke yawan ɗan samun abin nan, samun rafkanuwa akan abubuwa misali. To su suka ƙirƙiro waɗannan abubuwan. Sai mala ya ce annatij an waswasati shaitan, kuma wannan abun an ƙirƙiro shi ne natijan waswasin shaiɗan wanda ya tusa musu, ko kuma wai wanda suke magana yake musu. Kamar mutumin da yake tunanin misali in yayi alwala sai ya ga kamar bai yi alwala ba misali, ko in ya zo sallah sai ya manta ko raka'o'i nawa ne misali yayi. To su ne shaiɗan sai ya sake tusa musu wata ɓatar, sai ya ce to su dunga yin sujada misali domin addu'a Allah ya yaye musu wannan matsalar menene bayan liman ya sallame daga sallah. Sai mala ya ce to wa hadha la yajuz, wannan irin wannan sujada din ba ta halarta, ba a yin ta. Bal kana yusabbahu wa yuhmadu wa yukabbaru. Abinda ake yi a na tsallake ko? Na'am, wa hadha la yajuz, wannan baya halarta, li'anna taqarrubu ila Allah, domin samun kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki, la yakunu illa bima shara'a. Ba a samun kusanci tare da Allah madaukakin sarki sai ga shi abin da Allah ya shar'anta, abin da Allah ya ce a yi. Fata'ammal falam yaf'al annabi sallallahu alaihi wasallam zalika. Ya kai mai hankali, mala yake cewa ka zurfafa tunani, ka ƙara tunani da nazari akan fa wannan abun, ka sani manzon Allah bai yi shi ba fa.
Kuma bai ce a yi shi ba. Bal kana, abinda manzon Allah ya kasance yake yi, yusabbihu, yana yin tasbihi, wa yahmidu, yana yin godiya, wa yukabbir, kuma yana yin kabbara ne bayan an sallame sallah kenan. Abinda manzon Allah yake yi shine ga sunan ai wannan menene? Subhanallah shine yusabbihu, menene? Alhamdulillah shine yake gwada Allahu akbar, yana yin kabbara ne bayan sallamewa daga sallah kenan. Ba sujada yake komawa ba kuma misali ci gaba da wannan addu'a din. Fa an Ibn Abbas, shi yasa malam sai ya kawo hadisi daga dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah shi kara musu yarda, qala, yake cewa kuntu a'arifu inqida'u salatin nabi sallallahu alaihi wasallam bit takbir. Ibn Abbas yake cewa ni ina gane gama sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a wajen yin kabbara. In na ga manzon Allah ko kuma na ji kabbaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan nake gane cewa ai an idar da sallah. Kamar inda masallacin da yake da faɗi, kun ga a lokacin babu spiku, babu wani abu nan da makamancin su haka nan gabaki ɗaya, mutanen da suke baya can ba za su san manzon Allah ya gama sallah ba. Misali wani lokaci in baka ganin shi, to sai ka ji kabbaran da yayi menene bayan menene bayan sallamewa daga sallah. Wannan hadisi Imam al-Bukhari shine ya rawaito wannan hadisi. To wannan shine kurakuran da mutane suke yi a lokacin sallama da bayan sallama. Za mu sake shiga wata gaba wacce take mai matuƙar mahimmanci, amma ina tunanin sai sati mai zuwa, saboda na ga kamar lokaci ya ɗan ja, kuma za mu sake shiga wani sabon babi ne. Wannan babin kamar yau mun gama shi kenan, za mu sake shiga wani abun nan in Allah yarda. Za mu shiga kurakuran da mutane suke yi a cikin sallan jam'i, shine abin da za mu shiga in Allah yarda.
Sallallahu ala nabiyil karim. Wannan shine insha Allah gaban da za a shiga, gaba ce mai muhimmanci ɗan uwa sosai akan wannan menene sallah a cikin jami'i ɗin nan. Gashi yanzu ya kawo mana abubuwan da babu saɓani cikin malamai wajen kusan guda 16, kurakuran da mutane suke yi. Kuma dole ne mutane misali abin nan suna son ibada su ta karɓu daidai yadda manzon Allah ya abin nan, su bar wannan abubuwan. Muna fatan Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya sa mu dace. In akwai mai ƙarin bayani ko kuma tambaya, sai a yi akan karatun da muka yi ko kuma wani abun nan insha Allah, kafin a tayar da sallah insha Allah. Babu kenan. Ta wayannan abubuwan da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana, Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta da abin da muka ji da abin da muke ji a gurin malamanmu insha Allah. Allah ya sa mu dace. Akwai ƴan uwa da yawa wanda ba su da lafiya, ƴan uwa suna kwance a asibiti. Akwai waɗanda suke da buƙatu na alkhairi. Akwai abubuwa da yawa waɗanda Allah ne kaɗai san kowa da irin matsalan da yake da shi. Muna fatan Allah ya yaye musu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، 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 ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.